Kakas. Bari in je wanke maka.
Salihu, me kake a nan tun ɗazu nake ta neman ka ban ganka ba?
Na kayan shi yayi datti ne, sai na ɗauko zan je in wanke masa.
Kayan wannan ƙazamin tsohon? Kayan da yake da duk ƙwarƙwata zaka ɗauka ka ce zaka wanke? Me zaka wanke?
Eh, ni ba ƙazami ba ne. Ke, Hajiya gani gani, yanzu ni ne kike gaya wa wannan maganar? To bari ɗan nawa ya zo in gaya masa. Ai, in dai wanki ne zan sa shi ni ma ya mun wanki.
Ɗanka ai shi ka haifa. Wannan kuma ni na haifa a cikina. Wata ɗai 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 har wata 9 da kwanaki na riƙe cikin shi. Sannan na tsuguna na yi naƙudan shi na haife shi. To sai ka bari idan ɗan naka ya zo, uban shi kenan, ka ba shi kayan ya wanke maka, amma ba dai ɗan da na haifa a cikina ba.
Eh, gaskiya ne. Zan ku sa shi ya mun wankin. To ni na rasa ma wannan ɗan nawa ina ije ya ɗebo wannan ne. Ina ije ya ɗebo ki ne ma?
Ɗanka ya je ya ebo ni. To ai an bar kari tun ran tubani. Idan ɗan naka ya zo sai ka sa shi ya sake ni. Ka sa shi ya sake ni in bar gidan nan sai me? Ai ko yau kasuwa ta watse ɗan koli ya ci riba.
Haka ne. To ba laifi. Kai ɗanta na gode. Ba laifi, bari ya zo zan sa shi zai mun wankin. Ga kinan kina tafiya sai ka ce burkutu.
Ki bar wannan maganar ma.
Kai kuma za ka wuce mu tafi ne ko kuma ina magana ka tsaya kana kallo na? Eh, wuce mu tafi. Mara kunya kawai. Zama da uban miji ma ko zama da wahala, ya je ya kawo min tsoho duk majina duk yawu duk furfura ya kawo min gida.
Ya gani gani ba sa da ke zami ba. Kaga matan nan? Ta sa ni a gaba. Gaskiya hankalina ba zai iya ɗaukar zama da ita ba. ‘Yan tsummo kara na na baiwa shi wannan jikan nawa ya ɗan wanwanke mun. Matan nan ta zo ta sa shi a gaba. Wai ni ƙazami ne, a cikin ƙazantata zan zo in ɗebo ta ɗebo wannan kayan zo in mun wanki. Ta karɓi wankin ta watsar.
Kai.
Na rasa inda zan sa kaina.
To ai wace irin mata ce wannan ne? Me take nema ne? Me ka tare mata?
To abun baƙin ciki, shi ɗan na wannan mata ta fi ƙarfinsa. Yadda ƙasar raƙumin jeji haka take jansa ragagaga. Ya riga ya zama shirme, ko ina tafiya yake. Idan ta gifta masa wata igiya haka ta ce kar ya ƙetara, ba zai ƙetara ba. To na rasa inda zan sa kaina. Shi yasa na zo nake gaya maka. Kuma wani abun baƙin ciki, ita wannan 'yar shegiyar yarinyar tata da suka zo suka sa ni a gaba kamar za su dake ni. To don haka ne na zo in gaya maka ka ji da kunnenka. Ni ba zan iya ba, ba zan yarda da wannan ba.
Gaskiya ne. Ni ban taɓa ganin makirar mata irin wannan ba a rayuwata. Kana mahaifin mijinta, ai kai ya kamata ma ta daraja ta mutunta. Kai ya kamata ta girmama ta wa biyayya.
Amma kuma kai ne mutum na farko da za ta gani a rayuwarta wanda za ta wulaƙanta ta ciwo mutunci.
To.
Allah ya dawo da shi. In ya dawo, Allah ya dawo da ɗan naka, ka gaya masa ya san matakin da zai ɗauka.
To shi ba iya magana zai ba.
Sannu baba.
Kaji. A duk ina jin abin da kuke faɗa. Wato ni ne mai gadi ko? Ka to za ka durƙusa ka gaida mai gadi. Ke kuma banda shashasha ce ke, duk samarin garin nan kika rasa wadda za ki so sai wannan ƙazami kan tagarya. Me kika gani a jikin wannan?
Kakus kenan. Kai baka fahimce shi ba ne, bai gane ka ba ne, kamar uzuri kai kuma ka bashi abu.
Ya haƙuri baba.
Tashi. Bai san ni ba ne da can lokacin da ya soma zuwa gidan, me yasa biki ce ni kakan shi ba ne? Sai yanzu kuma zai zo durƙusa mun.
Kakus kenan, gaskiya kana shiga gona na da yawa. Kai ka riga ka gama tsufa, dan me zaka ringa shiga rayuwata? Ni gaskiya abin nan ya fara isa na. Haɗaɗɗen gaya irin wannan ka kalle shi a gabana kuma ka ringa tsitsire mishi, gaskiya ni.
Iyo, ni yanzu wato jifan ma ya shige kan kowa ya zo kaina. Kai.
Haba Salihi, duk abin da nake fa a cikin gidan nan dan ku nake yi. In dan kaina ne, yaushe zan zauna ina wahalar da kaina? Musamman ma kai da ka mai da kanka sha-sha-sha kake biye wancan ƙazamin tsohon. Haba, kai ne fa kafafuna a cikin gidan nan.
Mama, ba haka ba ne. Kin ga ya kamata kaka a dinga kyautata mai. Domin in ba haka ba, ba zai san wannan abin ba.
Umma, Umma, tuntuni nake ta neman ki tun da safe na dawo an mun wulakancin da ba a taɓa mun ba a rayuwata ta duniya. Umma ya ci min mutunci, ya wulaƙanta ni a cikin mutane. Mari na ma yayi. Kin gani Umma, marin ma ni bai dame ni ba. Kin ga zagin Bobi da ya riƙa ya dinga tsitsine mashi, wai banza ƙazami jaki katon banza gashi baƙiƙirin. Wai duk samarin da suke a garin nan ban ga kowa ba wai sai Bobi. Yanzu Umma ya dace kuma wallahi dan ya ga ba kya ɗaukan mataki ne akan abubuwan da yake shi yasa kullum yake yi.
Ki banni da shi.
To ai marin da ya miki ya miki daidai ne. Saboda kaka abin da ya miki tarbiyya ya koya miki. Bai kamata ki tsaya akan hanya kina irin abin da kina yi. Kuma Bobi da kike faɗa, ai Bobi ba mutumin da za ki tsaya kina soyayya da shi ba ne.
Ni kake ma wannan renin?
Kika mare ni? Ni kika mara?
An mare ka. Idan ka ji zafi karama a kaina. Sha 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 mara kunya. Banza ta cika fita ka bani kuɗi. Wawa kawai mara wayo. Kai, kai. Ni dai wallahi da a asibiti na aihu ko sai in ce an canja min yaron nan. Dan ga baki ɗaya baya yin abu kaman jini na.
Umma, ni yanzu ba wannan ma. Umma, yanzu ya zan yi idan Bobi ya daina zuwa? Ni kan na shiga uku. Wallahi ya ci mishi mutunci Umma. A cikin mutane yake ce mishi wai kazami, wawa, bakin kirin, wai katon banza, me zan yi da shi? Duk samarin da suke cikin garin nan ban ga kowa ba sai shi.
A'a, ki yi haƙuri. Babu abin da zai same ki. Ki banni da shi. Yaƙi faɗan zamba ne. Kina ganin zan fito in nuna ma duniya cewa ga abin da nake so da shi? Kar fa ki manta shi ya haifi mahaifinku. Sannan ku kuma aka haife ku. Zan fito in nuna ma duniya cewa na tsani mahaifin mijina? A'a, ba a haka.
Ki yi haƙuri, ni na san matakin da zan ɗauka. Ki yi haƙuri. Ki daina kuka, ya isa, kin ji?
An za ka fita kenan?
Wallahi ina
Madalla. Dama ko ina son ganin ka. Yana da kyau a ce ka samu abokiyar rayuwa. Wato matar da za ka aura ko?
Haka.
To amma duk da haka dai ina ma sha'awar ka je ka nemi 'yar gidan Malam Dantala. Idan Allah ya daidaita ku, to ina ganin za a samu zumunci mai ƙarfi tsakaninmu da kakan nata.
To dai da wannan kawu, amma kuma kawu ba wai zan ƙi maganar ka ba ne, ka san sha'anin mata. Mata sai a hankali, kan je mata kai tsaye ko tana da wani wanda suke nema da shi kuma in je in shiga a samu matsala.
Eh to gaskiya ne, amma shi neman aure ai abu ne na haƙuri, na jajircewa, na dauriya. Sannan a hankali sai kaga kuma an yi nasara. Ni dai fata na dai Allah ya daidaita ku.
Ba damuwa. Insha Allahu zan yi ƙoƙari kuma zan jarraba in gani in Allah ya yarda ba zan faɗo.
Madalla. Allah ya albarka.
Wallahi ƙarya kike. Ai tun da Dad baya gidan nan, to kaka shine mai hurumi a wannan gidan. Shine mai ɗaukar nauyin rashin lafiyar da lafiyar.
Wa ya gaya maka haka? Ko ka kai Umma tana mishi biyayya ne? Wallahi ba wani biyayya da zan masa.
Saboda Umma ba ta mai biyayya, mu sai ba za mu yi biyayya ba.
Salihi, ina abincin ranar nawa?
Kaka, na zo zan kama abinci take cewa yau ka ƙoshi.
Ke? Haka muke da ke na ƙoshi?
Eh, haka na faɗa.
Iye. Ke, kin gama yawo. In Ni ne kin gama yawo, kin ƙwallo kura a gidan.
Kamar wani ba gidaje. Ka ɗauko wani jiki riki-riki ka zo min wani wai kaza kaza.
Amma na zo gurin ki na ga kina ta wani irin kallo na.
Ban tuna na gayyaci wani haka a gidanmu ba.
A dama ba wani abu ba ne, kakanki da kawuna su suka umarce ni da in zo wajenki saboda mu samu danƙon zumuncin su ya daɗa ƙarfi sosai. Shi isa. Kuma bugu da ƙari shine ina so na aure ki ne.
Kawunka da kakana su suka baka shawara?
A'a. To, gaskiya an dai yi, amma da a ce ka gaya mun tun kafin haka ta faru, a gaskiya da ba so ma ba. Mamiyo ta riga ta zama tattagaryar ɗan iska.
To ni ba abin da ya dame ni da su. Shawarar zuciyata nake bi. Kai tunda har sun same ka ne suka gaya maka, har ka ɗibo jiki ka yadda da cewa idan ka zo har zan iya sauraron ka. To wallahi ka yaudari kanka. Dan ni da zuciyata nake amfani.
Umarninsu na bi. Wallahi.
Kai, bari in gaya mama, gidan ma gaba ɗaya ni ma so suke su kore ni.
A'a.
Ba sa shiri da ni, ba na shiri da su.
Subhanallahi.
Abin ya riga ya zama na haka, ya shiga da ka.
Gaskiya ne.
To a tafi da ka ɗin.
Bari mu gani. Idan na je na yi shawara da zuciyata, duk abin da zuciyata ta bani, sai na yi shawara. In za ka iya dawowa nan da kwana 2, bismillah. In kuma ba za ka iya ba, kai ka sani. Sai an jima.
Mamiyo ita ce matan da zan aura. Idan ka sake zuwa wajenta, zan maka abin da ba za ka taɓa manta da ni ba. Kana ji na?
A kai baka isa ka hana ni in neme ta ba.
Abin da ka ce kenan?
Wallahi na je na mata magana. Ko da saurare ni. Wallahi bata ɗaga ta kalle ni ba. Balle ma su san ina mata magana.
Yanzu tana ina? Alhamdulillah, ya kalama.
Wai menene ake ta wani damuna ne?
A'a, ba ta kura miki aka ba. Yanzu ke Mamiyo, ni ne na aika ki zo, sai kin ga dama ki fita ko?
Kai yanzu ma an gaya maka kiranka na zo yi? Wucewa zan yi. Ina sauri zan fita, sauri ka gaya min menene ni ka.
Gaskiya wannan ba tarbiyya ba ne. Bai kamata ki dinga sanin irin magana da
Da Allah ka rufe mun baki. Ka ku yi magana, ina sauri.
Haka ba. Kin isa. Ba a ƙasa kika ɗauka ba. Mamiyo. Kaga kin ga abin da nake ƙi kenan. Ni ne na turo.
Da shi kawu na turo su wannan yaro ya zo ya neme ki. Da na san haka al'amarin yake tun farko, da an gaya mun komai da bai faru ba.
Wai neman aure, wannan neman aure ko neman wahala? Ni me zan yi da wannan? Ni da an yi shawara da ni ma ina zan kai wannan ba gidaje ɗan ƙauye irin shi. Ni wannan yayi kala na ne? In ba ma ana ni da niyan tozarta ni ma da wulakanci a ɗauko wannan ba gidaje ɗan ƙauye a ce wai ni ya aure ni? Shawarar da kuka yi, da ma shawara kuka je kuka yi aka wargaza abin nan, ni da ya fi min alkhairi.
Dakata ki ci. Wallahi in kika yi wasa har ki mutu ba za ki samu saurayi kamar wannan.
Taɓijan aniyar ka tafi ka wallahi back to sender. Ɗin banza, ya za a yi kamun wannan bakin?
Ba to sanda, ai ke ce ba to sanda.
Ka kusban da lokacin ku da zama za ku yi bincike.
Ina wani ba to sanda, sha sha sha. Da za ki samu kamar wannan ɗin ma bakin goda Allah ba. Tunda halinki haka yake.
In ba idan dan Allah in ba sake suka samu ba. Yanzu kaka, wannan shiga ta yi kama da shigar 'yar musulmai?
Kai, wannan taku ta riga ta shanye ɗana, sai abin da ta ce masa. Ya riga ya zama soko bigidaje, sai idda ta juya shi kamar masa.
Ka ringa musu addu'a.
Ina yi, amma ita kam addu'a ma ba za ta same ta ba. Uwar taku ba, amma kai kar ka yi hali irin na wannan ba ta sanda ɗin.
Ina jin ka baba. An ce kana son gani na.
Eh, Hajiya gangan da mutuwa. Me zai hana wannan yarinya mu rugungunta mai mata aure? A haɗa ta da mijin da take so na aure. Wannan shine na zo in baki wannan shawara.
To baba. Da ina wani abin zaka faɗa. Ka ga na tsaya na saurare ka. Ai da na ji ka ce ka gaji da ganinta, dama amsan da zan baka sai in ce to ka kashe ta ka huta. Amma tun da magana ne na aure, kaga baba, gaskiya shishigin da kake min a cikin gidan nan ya ishe ni. Wato masifan mata tashi daga kaina ta koma kan 'ya'yan ciki na? Ita kuma yarinya karama me ta sani? Me yarinya karama ta sani har da za a sa ta a kiyayya? Haba baba.
Babu abin da ya tsole min ido. Sai dai kin riga kin san dukkan abin da kike so ina son sa. Kuma ba zan so in ga wani abu a ce na zuba ido a kansa ba. Duk abin da zan gaya miki na alheri.
To alhamdulillah. Baba, kaga abin da kake muku baba, ka fita a ido na a rufe. Gaskiya shishigin da kake min a cikin gidan nan ya ishe ni. Ai zaman gidan nan ita ya kama ba kai ba. Gida gidan ubanta ne. Kai ko zuwa kai. Za ka iya tattara naka naka ka bar gidan nan. Gaskiya baba, ka daina min shishigi. Baba, ina jin kunyan ka fa.
Ɗan kuka mai jawo uwa jifa.
Mamiyo! Mamiyo! Tsaya mana da Allah.
Ka bani mamaki. Wani irin in yi haƙuri? Wallahi tallahi ban taɓa tunanin yadda nake da kai har zaka nemi ka ce zaka yi lalata da ni ba. Ba tare da na zama matarka ba.
Haba da Allah. Ni na haka ne da ba dan gwada ki.
Gwada ni? Gwada ni fa ka ce? Duk irin soyayyar da na nuna maka bai ishe ka ka yi tunanin ina son ka ba har sai ka gwada ni ta wannan hanya?
Yanzu ne da tabbatar da cewa kin samu tarbiyya a gidanku. Kuma iyayenki sun yi ƙoƙari. Kuma yanzu ne da tabbatar da ke ce matan da ya dace a ce na aura. Ki haƙuri Mamiyo. Na tuba.
Na gode ma Allah da ya sa ka fahimci haka da wurwuri. Ni zan wuce gida, mu je ka raka.
Ga wannan abinci, kai sauri ka ci, ba ta sani ba na kawo.
Zo nan. Zo nan! Wato kai baka jin magana ko? Eh? Abincin ma har sai ya tura ka hungo, karɓa. Karɓa! Wuce. Wuce ka bani guri. Ba za ka tafi ba? Ba za ka tafi ba sai na
Haba Hajiya. Tun safe fa ban ci abinci ba fa. Tun safe ban ci abinci ba. Yanzu an kawo abincin zan ci kuma Hajiya ni ne. To wallahi sai mai gidan nan ya ji wannan labari. Ɗana sai na gaya masa.
Na gode wa Allah baba. Duk abubuwan da kake shiryawa a gidan nan Allah ya fara tona asirinka. Baba, ɗan nawa ma sai ka raba ni da shi? Ɗan da na haifa a ciki na sai ka nuna min makircin tsofi? Ka raba ni da shi? To alhamdulillah. Baba, sata ma ka fara koya wa ɗana ko? Satan abinci tun yana yi a cikin gida har sai ya je ya yi a makwabta. To Allah ya tona asirinka.
Hajiya. Gani gani. To wannan abin da kika yi mun sai mai gidan nan ya gani. Kuma sai na gaya masa. A ce ban ci abinci ba tun safe an kawo abinci zan ci, kin zo kin ɓaci.
Bari ka ji in gaya maka baba, lokacin da mai gidan nan zai ɗauko kai kaka cikin gidan nan, bai ce zai ɗauko babana ya kawo shi cikin gidan nan ba. Cewa ya zai ɗauko baban shi ya kawo. To don haka ni bai auro ni baiwa in zo ina dafa maka abinci ina baka kana.
To fito ka zai ba ki tafi da ni.
Kai, to nan, muna ina za ka je?
Mama, zan kai ma kaka biredi ne. Na ga tun safe ba a bashi abinci ba, kuma har rana ta yi.
Ok, shikenan. Dama an kawo shi an ajiye maka shi a cikin gidan nan ka rinka ciyar da shi ne? Kai, duk munafurcin da kake kullawa a cikin gidan nan, wallahi ina lura da kai. To bari ka ji in gaya ma, idan ma wani abu tsohon nan ya baka ka sha, na fi ƙarfin ku. Wallahi ni na haife ka ba kai ka haife ni ba, na fi ƙarfin ku.
Mama, nawa ne.
Na ji, na san biredin ka ne. Ba ni, ba za ka bani ba? Bani! Mara kunya kawai. In na sake gani ko, ni da kai a cikin gidan nan. Buɗe ka ci, buɗe. Buɗe. Oh, munafiki. Ashe dama kana son ci? Ka ɗauko za ka kawo tsoho a ɗaki? Ya yi rigingine ba aikin komai? Zo ka wuce ka bani guri. Zo nan. Baka, kai ko? Baka jin magana. Wuce ka bani guri. Kai!
Gaskiya ni wannan tsohon ma ban san da me ya shigo cikin gidan nan ba. In haifi ɗa a ciki na yana neman ya juya min. Lafiya ƙalau. To, har ka shigo gari ma kenan. To, alhamdulillah. Allah ya kawo ka lafiya. A'a, yara suna nan ƙalau. Baba ma lafiyar shi ƙalau. A'a, wallahi muna nan muna zaune lafiya abinmu da baba. Baba ko irin rikicin tsufan nan ma baya yi. To shi kenan. A'a, ba alƙawarin da zan ma kai dai sai ka zo. Sai ka zo. To shi kenan. A'a, ai idan har ina gidan nan kar ka damu kaman kana nan ne. Haba, ba abin da zai faru. Kai dai kawai sai ka zo. A'a, kar ka cika ni da surutu, sai ka zo kawai.
Baba, an yi mutuwa a gidan nan ne? Gidan nan ne? Me ya faru ne, baba?
Ko ba a yi mutuwa ba, ai an yi ƙanin mutuwa. Kana da mata kullum faɗan yau daban na gobe daban. Da ita da yadda da ɗawara suka yi, za su yi min duka a gidan nan.
Duka?
Wai jika na Sale, na ce ɗebo wanki da min matan nan ta zo ta ɗebi ɗan tsummokarar da ta watsar. Na yi magana kuma wai za a dake ni.
Yanzu ita Hajiya gani gani ne suke ta maka wannan abun, baba?
To, abinci ma rabona da in ci abinci yau kwana na 3 a gidan.
Kwana 3?
Tana nan ai.
Ina zuwa baba, ina zuwa.
Wannan ba kayan ka ba ne baba. Wannan ba kayan baba ba ne.
Gashi na gani, gashi.
Ƙarya ne, makirci ne. Wannan ba kaya na ba ne. Kai.
Ya haƙuri Hajiya.
Naji.
Makira.
Alhaji ka zaɓa. Ko ni ko baba, ko baba ya zauna a gidan nan ko kuma ni in tafi in bar gidan nan.
Ya haƙuri Hajiya, da gani. Ya haƙuri. Baba. Gaskiya ni na yanke hukunci kawai ka je ka nemi haya, zan biya haya.
Eh, bar gidan ko?
Eh, to abin da ya kamata kenan baba, irin wannan halin haka ki ɗauko mar kayansa kawai.
Kwaso maka kayanka.
Duniyar nan, duniya wato kamulan matar ka da
Ga kayanka. In dai tuggu ne da makircin mace baba, yanzu ka fara gani. Ai makirci ma tukunna sai ka shiga duniya. Sai ka shiga can ka je ka tarar da duniya ka tattara tsummokaran kayanka ka bar gidan nan.
Makira, ba abin da zaki iya bin.
Wallahi ba abin da zaki iya min, in dai gida ne, in dai gida ne to a riƙe. In Allah ya da ni gidan aljanna ba mun same ba wannan gidan ba. Ku je ku riƙe gida, kuma ke sai kin shiga uku. Eh, sai kin shiga uku.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.